من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 21 ga watan Jumada akhir, hijira annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wanda ya zo daidai da 24 ga watan 12 a Gregorian calendar 2024. Wannan shine ƙasar ɗinmu na 126 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Alwajiz fi fiqhi sunnati wal kitabil aziz na Dr. Al'allama Abdulazim Albadawi alaihi rahmatullahi almutatabi'a. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, muna nan a cikin salatul khawfi, babu salatul khawfi, babun da ke magana akan sallar tsoro da kuma yadda ake yin ta. Mun yi bayani cewa daga cikin sauƙin da Allah Maɗaukakin sarki yi wa musulmi shine in suka tsinci kansu cikin wani yanayi, to sallah za su yi ta ne gwargwadon wannan yanayi da wannan hali da wannan firgici da wannan razani da Allah ya jarrabe su da shi. Malamai suka ce bayan waɗannan sigogi da muka fara karanta su a karatunmu na ƙarshe kafin wannan, malamai suka ce babu laifi idan ma misali aka ga yanayin ba zai bayi zuwa ga ai irin wannan sigar ba, to a yi wannan sallah ko a wannan hali ne, ko a wannan yanayi ne, ko a wannan irin gumurzu ko ruguntsumi ake ciki. Ko da kana cikin gudu ka dinga kwatantawa, ka yi kabbara iwar haka, ka ɗago daga ruku'u iwar haka, ka yi sujjada iwar haka, kana ƙira'a iwar haka. Ina fata an fahimta. Wannan in gumurzu ya kai gumurzu, babu yadda za a yi a zauna a tsara ta yadda muka ji ta ko yadda muke jin ta. Muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya raba mu da fitina ƙaramarta ko babbarta, ya kuma zaunar da mu lafiya a ƙasashenmu da gurarenmu da guraren ibadar mu gabaki ɗaya. Idan ba a manta ba, mun yi bayani cewa sallar wato ainihin wato tsoro nau'i nau'i ce. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya sallace ta a kwanakinsa da yayi ko kuma a shekarunsa da Allah ya zuba masa nau'i nau'i, sannan da yanayi wanda yake wato na bayani da yanayin yadda za a yi ta. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mana salloli har kala uku daga cikin sallar tsoro, kowace tana bayuwa zuwa ga yanayi da aka tsinci kayi. In ba ku manta ba, sallar farko da muka zo muka siffanta a nan ita ce sallar da Abdullahi dan Umar ya rawaito cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sallar tsoro tare da ɓangarori guda biyu, ya yi raka'a ɗaya da waɗancan, sannan ya yi raka'a ɗaya da waɗancan. Waɗancan da ya raka'a ɗaya da su, su suka yi sallah tare da shi, suka yi raka'a ɗaɗɗai. Sauran raka'a ɗaya da waɗancan suka yi, su kuma suna tsaye suna fuskantar maƙiya, mun siffanta a nan. Sannan waɗancan suka kauce suka ja baya, su kuma waɗannan suka biyo gaba, aka ainihin wato fuskanci maƙiya. Waɗannan ma annabi ya raka'a ɗaya da su, sai kuma kowanne ya tahi ya cika ta raka'a raka'a bayan annabi ya sallame. Haka muka siffanta ko? Mun yi bayani a nan. To yanzu za mu je siffa ko kuma siga ta biyu. An Sahal bin Abi Hathmata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama salla bi ashabihi fil khawfi fasaffahum khalfahu saffaini فصلى بالذين يلونه ركعة ثم قام فلم يزل قائما حتى صلى الذين خلفهم ركعة ثم تقدموا وتأخر الذين كانوا قدامهم فصلى بهم ركعة ثم قعد حتى صلى الذين تخلفوا ركعة ثم سلم. To kowa fa sai ya kasa kunne fa, domin bayani kaɗai ba zai iya fahimtar da kai abin da aka yi ba. Bayan mun gama bayani kuma sai mun tashi mun sake gwadawa.
Daga Sahalu dan Abi Hathma, Allah ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdaus, ya ce lalle Annabi sallallahu alaihi wasallama salla bi ashabihi fil khawf. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yayi sallar tsoro tare da sahabbansa a halin yanayin tsoro. Fasaffahum khalfahu saffaini, sai yayi musu sahu guda biyu a bayan shi, kamar da yadda aka yi sahu guda biyu a waccar da muka siffanta ko? To amma sigar yadda aka yi waccar daban, sigar yadda aka yi wannan ma daban. Fa salla bil ladina yalunahu raka'atan, annabi sai ya salla raka'a ɗaya da waɗanda suke tare da shi. Ina fata an gane. Sun maƙama, da ya idar da raka'a ɗaya to sai ya miƙe. Ina fata an fahimta. Sun maƙama falam yazal qa'iman, annabi bai gushe ba yana tsaye, yayi karatu na Fatiha da sura yana tsaye hatta sallal ladina khalfahum raka'atan. Ina fata kun fahimci magana. Sai waɗanda suke bayan waɗannan su ma sai suka tashi suka yi menene? Raka'a ɗaya. Thumma taqaddamu, annabi duk yana tsaye. Thumma taqaddamu, sannan sai su waɗanda suke bayan na bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai suka yi gaba. Wa ta'akhkhara alladhina kanu qaddamahum, wanda kuma suke gaba suke bayan sahun manzon Allah sai su kuma suka yi ina baya. Ina fata an gane. Fa salla bihim raka'atan, sai su ma annabi yayi raka'a nawa da su? Raka'a ɗaya. An gane? Annabi yayi raka'a ɗaya da waɗanda suke bayansa na farko, ya tsaya a tsaye har waɗanda suke baya suka tashi su ma suka yi raka'a nawa? Ɗaya. Sai suka yi gaba, sai waɗannan suka dawo ina? Baya. Sai sake yin raka'a ɗaya da waɗanda suka yi gaban. Ina fata an fahimci magana. Thumma qa'ada, annabi sai ya ci gaba da zama a zaune tun da ya gama nasa raka'a biyu. Haka ne ko ba haka ba? Fa sallal ladina takhallafu raka'atan, sai waɗanda su suka yi baya wanda da su ne a bayan manzon Allah ɗin nan, sai su ma suka tashi suka yi raka'a nawa? Raka'a ɗaya. Suka zauna suka yi tahiya, thumma sallama, sa'annan sai annabi Muhammadu ya sallama. Akwai bambanci tsakaninta da waccar ko babu? Wa zai gaya min ɗaya daga cikin bambancin? In dai ba kunu kuka sha a kai ba. Eh, gaskiya ne. A nan dai muka siffanta. Na'am, Malam Aminu.
Malam, bambancin shi ne shi ita wacce siga ta farko.
Na'am.
Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin sallama ne ga waɗanda ya fara yin sahu da su.
Eh.
Sannan su kuma wancan daga baya sai su zo su ma su kawo raka'a su ta biyu, sannan sai su
Hesi sallama. Wannan ɗaya daga cikin bambancin kenan. Sannan ku lura a waccan, na'am.
Sannan bambanci na biyu.
Na'am.
Da aka yi raka'a ɗaya.
Eh.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya tsaya.
Eh.
Su waɗannan suka sake raka'a su na biyu.
Na'am. Na'am.
Sannan suka yi gaba.
Eh.
To a yayin da suke raka'a na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tsaye. Kuma wancan sallan da aka yi, Annabi yana zaune. Waɗancan suka tashi.
Haka ne, wannan annabi yana tsaye su waɗancan suka yi, wannan kuma yana zaune su kuma suka yi tasu. Wannan yana daga cikin bambancin da zakum Allahu khairan. Bambanci na biyu kenan. Akwai wanda zai ƙara mana wani abu? A. To shikenan. To bari mu ƙara bayani don a ƙara gane bambancin. Ku lura wancan sallar ta farko da muka kwatanta, annabi ya yi sahu guda biyu da sahabbai kamar yadda ya sahu guda biyu da wannan da muka yi bayani. Ina fata an fahimta. Da ya sahu guda biyu da waɗancan, annabi sai ya yi sallah raka'a ɗaya da waɗanda suke bayansa. A lokacin da yake sallah da su, su waɗannan suna fuskantar suwaye? Abokan gaba. Ina fata an gane. Bayan da ya gama raka'a ruku'u da sujjada da su suka ɗago tare da manzon Allah, su he suka yi ina? Baya. Sai na baya suka yi ina? Gaba.
Ina fata an fahimci magana. Sai su ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi raka'a ɗaya da su kamar yadda ya raka'a ɗaya da wancan. Sai suka tsaya suna fuskantar waye? Abokan gaba. Sai waɗannan suka tashi suka menene? Suka yi tasu ɗayar da ba su yi ba. Ina fata an gane. Da suka gama sai suka sake yin gaba, waɗannan sai suka tashi su ma suka cika ta tasu raka'a ɗayan. Bayan Annabi ya menene? Ya sallame, sannan kowa sai ya ƙarasa suka raka'a ɗaɗɗayansa, sannan sai suka sallame gaba ɗaya. Amma a ita wannan sigar sanda Annabi ya sallama sannan kowa ya sallame. Kuma a wannan sigar tare suka zauna da Annabi suka yi tahiya gaba ɗaya tare na ƙarshe, waɗannan suna jiran waɗannan, da suka gama da Annabi ya sallame sannan sai su ma suka menene. Ba za ku gane abin ba sai mun tahi mun kwatanta ita wannan ɗin. Don haka yanzu zan haɗa sahu yanzu nan. Za a ɗan matsa kaɗan da kayan aiki kaɗan sai mu za mu ja gaba kaɗan ko za mu yi baya da shi kaɗan. Mu ɗan yi baya, ɗan jawo mana shi baya. Ɗan dago shi, ɗan kama ka ɗaga mana nan. Eh, ba damuwa. Yawwa, haka yayi. Za ku ɗan ja wannan ne kayan. Ok, a can aka tsaya ba? Mu ɗan koma gefen nan? To. Yawwa. To. Yawwa. To. Eh, Malam Abubakar tashi, kai ne liman dama. Eh, yanzu yau ma kai ne liman. Eh, a samu mutum huɗu. Malam Yusuf, baban Nuwairar taso. Sai waye za mu ƙara? Sai waye za mu ƙara? Biyu a gaba, biyu a baya. Yawwa. Ba mutuwa kuka yi ba da sana ku ce kar a sallace ku da ranku. To zan dinga karantawa ne sai ina faɗin abin da liman zai yi sai liman ya yi, ko kuma ku kura ido ƙurul kuna kallo yadda wato wallahi mu tsaya mu koyi waɗannan abubuwan ba jama'a. Kuma daga nan ne zaka gane muna da aiki wallahi. An je ana ta karantar da su wata attaga zuci alwane ne, alhalin ga asalin attaga zuci a nan, ga karatun da ba a gane ba, an tsaya ana taɓata lokaci akan wasu abubuwa. Saboda tunatarwa, bari mu fara da ta satin da ta wuce. Idan muka fara da ita sannan sai mu zo ta satin yanzu. Malam Abubakar kai ne liman, kai kabbara. Ku yi kabbara tare ga baki ɗaya. Na fata an gane. To yanzu kamar liman ya gama ƙira'a, na fata an fahimta. Zai yi ruku'u yanzu. An gane? Amma ruku'un da zai yi tare da waɗanda suke bayansa ne, banda waɗanda suke bayan wanda suke bayansa. Bismillah, liman yi ruku'u. Na'am, liman ya yi ruku'u ko? Kaga hikimar hine su waɗannan na baya suna fuskantar suwa makiya. Dan aka yi ruku'u gaba ɗaya sai su yi fayyamiluna alaikum mailatan wahida. Sai su zo su yi muku kwaf ɗaya tunda dukkan ku kanku yana ƙasa. An gane magana? Ina fata an gane. To ɗago liman. Kaga liman ya ɗago ko? To ƙara komawa ruku'u. Abin da sujjada, sorry. Je ka sujjada. Kun gani ko? Har yanzu waɗannan suna kallon waye? Maƙiya. To ɗago liman. To ƙara komawa. To ɗago liman. To ku ɗago kuma. To ku yi baya. To ku kuma waɗannan ku yi gaba. Ina fata ana fahimta. Su yanzu za su gaba da fuskantar menene? Maƙiya. Amma raka'a nawa suka yi? Raka'a ɗaya. To liman yi ruku'u. To.
To dago daga ruku'u. To koma sujjada. To dago daga sujjada. To sake komawa sujjada. To dago daga sujjada. Ina fata an gane. To yanzu duk kowa yanzu yayi raka'a ɗaya ko? To yanzu liman zai sallame. Ina fata an gane. Idan liman ya sallame, waɗanda suke baya suna tsaye har ilau, su kuma waɗannan za su tashi su ƙarasa menene? Raka'a ɗaya. Suna idarwa sai su ja baya, sai waɗannan su menene? Su ma su ƙarasa raka'a ɗayansu. Kaga har yanzu an idar da sallar babu wani wanda baya tsaye yana fuskantar masu fuskantarsa. Kun gane magana? So liman ya sallama kai. To, ku ku tashi. Eh, za su takato ne, za su takato ne. Ai waɗannan suna fuskanta. Ku ƙarasa ku ta zuwa kuna dawowa kawai tunda kwatantawa ake har ku je zuwa tahiya. Na'am. Na'am. To sai ku ƙarasa taku kuma. Kun fahimci maganan? Su kuma sai su tsaya a baya suna fuskantar suwaye. Muna yi muna kwatantawa kamar da bindigogi a hannunsu ko abin duka ko abin sara. Ina fata an gane. Yawwa.
Bambancin su waɗancan da farko abokan gaban suna baya.
Eh. Kuna kurumin ka akaraba kalla za mu zo. Eh. Yawwa, to jama'a an gama sigar da muka koyar wancan satin, ko mu ce karatu na kusa da ƙarshe. To sai siga ta biyu, liman tashi, ita ce wanda muka karanta yau. To liman kai abin nan kai kabbara. To anan shi ma zai tafi kamar yadda ya tafi tare da waɗancan. Ina fata an fahimta. Liman ka yi ruku'u, ka ɗago, ka tafi sujjada, ka ɗago, ka sake komawa, ka ɗago. To ku ku zauna, ku ku zauna. Kun ga liman yana tsaye ko? Eh? To shikenan. To waɗancan da suke baya, ina fata an fahimta, shi liman yana tsaye, su ma waɗannan sai su menene yi raka'a ɗaya. Afuwan, waɗannan na zaune ku tashi, ku tashi, haka ne, ku tashi, ko ku yi raka'a ɗaya kuma. Liman yana tsaye, ina fata an fahimta. Kun ga bambancinta da wancan, tare aka yi waccan raka'an da liman da kowanne sahu, amma wannan su waɗannan ne za su yi tasu, liman yana menene? Yana tsaye. Ku yi ruku'u, ku ɗago, ku koma sujjada, ku ɗago, ku sake koma sujjada, ku ɗago. To sai ku ɗago, to su waɗannan sai su yi gaba. Ina fata an fahimta. To sai ka sake yin raka'a ɗaya da su. Ɗago. Sake komawa. Na'am, ɗago. Sake komawa. Na'am, ɗago. To waɗannan ba sun gama raka'a biyunsu ba tare da liman? Ina fata an fahimci magana. To ku miƙe ku waɗanda kuka gama, ku koma baya, sai waɗannan su ƙarewa gaba.
Na fata kun gane, kun san akwai bambanci da waccar ko? Yawwa, to ku yi ruku'u da sujjadar. Ku dago, ku sake komawa, ku sake komawa sujjada, to ku dago, shikenan ku kuma sai ku koma ku zauna. Na fata an gane. To liman kai kuma sai ka buga sallama. To sai ku sallame gaba ɗaya. Kun ga an gama ta, ai waccar ai liman ya sallame ya basu kowa ya karasa tasa ne, amma a wannan tare suka yi sallama da liman. Na fata an fahimci magana. Yawwa, tare suka yi sallama da liman. To haka wannan ainihin wato raka abin nan ita sigar take. An gane maganar da kyau ko? Sai ka tsaya ka nutsu. In baka tsaya ka nutsu ba, ba za ka fahimci abin ba.
Bambanci kawai shine wato bambanci na farko. Su sahu na biyu sun zo sun yi sallar su raka'a ta farko ba tare da liman.
Ba tare da liman ba.
Mu kuma daga bayan suka da muka zo muka yi raka'a mu ta biyu.
Yawwa.
Ta biyu muka ɗaya mu Wannan bambanci.
Ku kaɗai ba tare da liman ba. Kun gane magana? Yawwa. To mu je mu akwai siga ta uku wanda ita ne ta ƙarshe, za mu karanta ta yanzu. A sake mu. Ok, mu dawo da bencin. A za mu zo siga, ku yi haƙuri mu yi maintaining tunda za mu zo siga ta uku ba sai mun ƙara matsowa ba. An Jabir bin Abdullahi qala shahidtu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam salatal khawfi fasaffafna saffaini صف خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم والعدو بيننا وبين القبلة، فكبر النبي صلى الله عليه وسلم وكبرنا جميعا، ثم ركع وركعنا جميعا، ثم رفع رأسه من الركوع ورفعنا جميعا، ثم انحدر بالسجود والصف الذي يليه، وقام الصف المؤخر في نهر العدو. فلما قضى النبي صلى الله عليه وسلم السجود وقام الصف الذي يليه انحدر الصف المؤخر بالسجود وقاموا، ثم تقدم الصف المؤخر وتأخر الصف المقدم، ثم ركع النبي صلى الله عليه وسلم وركعنا جميعا، ثم رفع رأسه من الركوع وركعنا جميعا، ثم انحدر بالسجود والصف الذي يليه الذي كان مؤخرا في الركعة الأولى، وقام الصف المؤخر في نهر العدو، ثم قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم السجود والصف الذي يليه. فلما قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم السجود والصف الذي يليه انحدر الصف المؤخر بالسجود فسجدوا، ثم سلم النبي صلى الله عليه وسلم وسلمنا جميعا. To a cikin sigogin babu wacce ta kai wannan wahala. Waɗancan su ne masu sauƙin, amma wannan ta fi kowace wahala. Wallahi sai mutum ya nutsu sannan zai fahimta. Bari mu karanta hadisin ajihi filla filla. Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya haɗa mu da ke a Jannatul Firdaus, yace shahidtu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam salatul khawf. Na halarci sallar tsoro tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Fasaffafna saffaini, sai muka yi sahu guda biyu. Saffun khalfa Rasulillah, sahu ɗaya a bayan manzon Allah. Wal aduwwu bainana wa bainal qiblati, maƙiya suna tsakaninmu da alƙibla, suna ina kenan? Suna gaba. Ina fata an gane. Fakabbaran nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya kabbara. Fakabbarna wa kabbarna jami'an, duk sai muka yi kabbara. Kaga wannan an tafi tare ko? Thumma raka'a, annabi yayi ruku'u. Ku ji da kyau. Wa raka'ana jami'an, duk sai muka yi ruku'u. Kun ga a wancan ba haka bane ba. Ina fata an gane.
A nan annabi ya yi kabbara, sun yi kabbara, ya yi ruku'u, sun yi ruku'u, amma a can kowa ruku'unsa daban da lokacin da ɗan uwansa yi. Ina fata an gane. Thumma rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i, annabi ya ɗago kanshi daga ruku'u. Wa rafa'ana jami'an, duk sai muka ɗago kanmu daga ruku'u. Ina fata an fahimta. To ku ji, thumman hadara bis sujudi wasaffu alladhi yalihi. Amma da aka zo sujjada sai annabi ya sujjada tare da sahun da suke ina bayan shi, wanda suke bayan wanda suke bayan shi kuma suna tsaye. An gane? Wa qama saful mu'akhkharu, sai sahun can baya suka tsaya fi naharil aduwi, suna fuskantar maƙiya. Waɗannan na bayan annabi suka yi sujjada ne tare. Ina fata an fahimta. Falamma qada an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama sujuda, da annabi ya gama sujjada, wa qama saful ladhi yalihi, sahun da suke bin sa suka dago, in hadara safun mu'akhkhar bis sujudi, sai su ma sahun da suke sahun bayansa suka yi menene? Ina fata an fahimta. Su waɗannan na gaba sun gama sujjada su tare da annabi ko sun ɗago, sai su ma waɗannan suka tafi menene? Su kuma na gaba su ne suke fuskantar waye kenan? Ina fata an gane. Annabi yana halin sujjada, a ya ɗago, ya ɗago daga sujjada. An gane? Wasaful ladhi yalihi, da sahun da suke ainihin wato abun nan ɗinsa. Wato falan ma qadan nabi sallallahu alaihi wasallam sujuda, da annabi ya gama sujjada, wa qama saful ladhi yalihi, sahun da suke bayansa suka miƙe su ma, in hadara saful mu'akhkharu bisujudi, sai sahun da suke bayan wanda suke bayan annabi su ma suka sunkuya domin yin sujjada. An gane? Wa qamu, suka gama sujjada, abunan wa qamu, da suka gama sujjada suka dago, thumma taqaddama saful mu'akhkharu, sai sahun baya su kuma suka yiwo gaba. Na fata an fahimta. Wa ta'akhkhara saful muqaddamu, sahun gaba kuma sai suka dawo ina? Na fata an gane. Da annabi ya ruku ya kabbara, suka yi kabbara tare. Annabi ya ruku'u, suka yi ruku'u tare. Annabi ya dago daga ruku'u, suka dago gaba ɗaya tare. Amma da annabi ya sujjada, sai sahun da ke bayansa suka yi sujjada, sahun da ke bayan wanda suke bayansa kuma suna tsaye. Da ya gama sujjadarsa tare da sahun da suke bayansa, ina fata an fahimta, suka ɗago, sai sahun da ke bayan wanda suke bayansa kuma su ma suka yi menene? Suka yi sujjada su dai, afwan, suka yi sujjada su. Da suka gama sujjada su, yanzu ba kowa ya yi sujjada ya ɗago ba, da annabi da sahun farko da sahu na biyu, to sai sahu na bayan annabi na farko he suka yiwo baya, sai sahu na bayan wanda suke bayan annabi suka koma bayan annabi. Ya samu baka nutsu ba wallahi ba za ka gane ba. An gane maganar da ke ko? Sai suka koma bayan annabi, waɗancan su kuma suka dawo baya. An riƙe wannan gabar? Thumma raka annabi sallallahu alaihi wasallama. Yanzu kun ga kowa yana tsaye, kowa ya gama ruku'u, ya gama sujjada, duk an dago gaba ɗaya. Thumma raka annabi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya sake kira'a, sannan sai ya menene? Ruku'u. Wa raka'ana jami'an, sai muka yi ruku'u tare. Ina fata an gane. Thumma rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i, sannan ya dago daga ruku'u, wa rafa'ana jami'an, duka muka dago daga ruku'u tare. Ina fata an gane, wanda daban da waɗancan duka gabaki ɗaya. Ina fata an gane. Thumman hadara bisujudi, sannan annabi sai sun kuya domin yin sujjada, wasafful ladhi yalihi, tare da sahun da suke bayansa, waɗanda da su ne a bayansa. Ina fata kun gane. Na farko da su ne suka yi sujjada tare da annabi, yanzu tunda an yi takadimi da ta'akhiri sai ya zama na bayansa yanzu su suka fara sujjada tare da annabi. Jama'a an fahimci magana da kyau ko?
Kowanne sun samu tare da manzon Allah. Jazakumullahu khairan. To sai yayi sujjada tare da wanda suke bayansa, sai shi marawaici ya ce, shi Jabir kenan, ya ce allazi kana mu'akhkharan fi raka'atil ula, wanda a raka'ar farko da su ne a baya, amma yanzu a raka'a ta biyu su ne a ina? A gaba. Wa qama safful mu'akhkhar fi naharil adu, su kuma sahun da suke baya sai suka tsaya suna fuskantar su waye? Abokan gaba. Shi kuma wannan da suke bayan annabi suna sujjada tare da annabi. Falamma qada rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama sujuda, da annabi Muhammadu ya gama sujjadarsa, wa saful ladhi yalihi, tare da waɗanda suka yi sahu tare da hidin nan, suka yi bayansa ɗin nan, he suka zamanto sun gama su suna zaune. Summan hadara saful mu'akhkhar bisujudi, sai waɗanda suke baya su ma he suka yi sujjada, wanda ɗazu su ne suka yi sujjada tare da annabi a raka'ar farko, yanzu kuma su ne suka zo na ƙarshe. A na san su na baya. Eh, basu yau wato ku lura, Allah ya saka komanda. In kuka lura waɗancan sun yi gaba sun yi baya, amma waɗannan yanzu a ina suka yi sujjadar su? A baya. Kun ga bambanci daga cikin bambancin da ya ƙara bambancewa da wancan da muka yi magana ɗazu guda biyun nan. Su waɗannan da sai sun yi gaba ne su sujjada, amma sai suka yi sujjada a inda suke. Ina fata an fahimci magana. To shine fasajadu, suka yi sujjada, thumma sallama annabi sallallahu alaihi wasallama. Tunda sun gama sujjada sun zo sun samu waɗannan a zaune tare da annabi, sai annabi ya sallama wa sallamna jami'an, sai muka yi sallama gaba ɗaya tare da shi. Shi ya fi wahala, amma kuma shi aka fi ganewa ma ko? Ina fata an fahimta. To amma duk da haka sai mun gwada gaskiya. Eh, mu gwada saboda a ƙara tabbatarwa. Ina fata an fahimta. An gane? Eh, liman taso, imam taso. Bismillah, ma mun kuma ku taso. Eh. Yawwa. To liman abin da yake na farko zai yi kabbara, kuma kowa zai kabbara jama'a. Liman yi kabbara. Ta, liman yi ruku'u. Muna kaddarawa ne har yayi karatu ko? Yawwa. To dago daga ruku'u. An gane maganar da kyau ko? To duka an yi ruku'u tare, an yi menene tare, an dago tare. Ina fata an fahimta. To yanzu kuma zai tafi sujjada amma tare da sahun da suke bin bayan shi. Ku lura, yi ruku'u, yi sujjada tare da sahun da suke bayan ka. Na'am, ku yi sujjada tare da liman na bayansa. An gane? Ko kuma na baya kuna fuskantar makiya. Ina fata an fahimta. An gane? Dago daga sujjada. Ku dago. Koma. Ina fata an fahimta. An gane? Kamar ya? Ya za wannan sahun baya ba sa ganin mutane. Oho, oh, sun koyar da kansu. To ku daga kanku kuna kallon a ai kwatantawa za a dinga yi. Eh, an gane ko? Yauwa. To liman dago tare da kai da sahun da suke bayanka. Ina fata an fahimta. Yauwa. To, a'a ba sai kun yi baya ba. Eh. Eh, haka ne, ku yi baya, ku yi baya. To ku kuma ku yi gaba. To ku yi sujjadar ku. Ai, ba su yi ruku'u ba ko? Oh, ba an yi ruku'u tare da su ba? Kar ku ruɗa mu mana. Eh, sun yi ruku'u ai. Ina fata an gane. Dama an yi ruku'u an dago tare da su, abin da ya rage musu sujjada ne. Ina fata an gane. Kar ku ruɗa mu da Allah. An gane magana da kyau ko? To sannan to kun ga yanzu kowa yayi raka'a ɗaya. Kowa yayi raka'a ɗaya, sai dai bambancin waɗannan su suka fara yin raka'a sujjada tare da liman, waɗannan suka yi sujjada su su kaɗai. To yanzu kuma Liman zai yi ruku'u, ya gama kira'a. Bismillah, liman yi ruku'u tare da kai da wanda suke kun ga ɗazu waɗannan gaba ɗaya za ku yi, gaba ɗaya za ku yi, eh, gaba ɗaya. To ɗago. To ku tafi tare har ilau. Eh, sahun gaba, sahun gaba na ma'ana sahun bayansa nake nufi. Eh. A na gaba ne za su yi sujada tare da liman. Ai su na baya sun yi tare da liman ɗazu. Waɗannan ne za su yi sujada tare da liman. Yi sujada liman. Yawwa. Aha, to ɗago. Aha, to koma. To ɗago dai. To zauna, to ku yi sujjada ku. Kun gane magana? To liman ba zai sallama ba sai sun gama, sannan sai ya sallame tare da su gaba ɗaya. Kun gane bambancin su da wancan? Yawwa. To sun gama, to liman ya sallama. To kun san me za mu yi yanzu? Ita wannan sallar yanzu ɗayan biyu, ko dai ni da tahi da mamuna mu yi ta ba tare da ana karantawa ba. Kun gane magana? Kawai ku zuba mana ido ku gani, in mun kuskure ku gyara mana wannan din. In kuma ba haka ba to shi liman da ya sake tashi su yi su kadai ba tare da kowa ya yi magana ba. Su tashi su gwada ku? To liman za ka iya gwadawa ku? Eh, ku ne dai na mamu kar ku kwafsa. Eh, amma shi liman ruku'u da sujjada zai ta yi ai. Ko? Yawwa. Eh, na. Eh.
Kudu muke sauraro.
Eh.
Ba sauraro ba mu ba.
Gaskiya ne.
Malam ake so shi zai dinga ba da Kuskuren inda bai shi daga zaɓa ba wani wanda yake.
umarni. Gaskiya ne.
A yi haƙuri za a
Eh. To, liman zai miƙe, zai yi ruku'u, barin sake maimaita abin aji. Liman zai yi kabbara, za su yi kabbara tare. Zai yi ruku'u, za su yi ruku'u tare. Zai tafi sujjada tare da sahun da ke bayansa. In ya gama, sahun da ke bayansa za su koma baya, wanda suke gaba kuma baya kuma za su koma gaba. Su ma za su yi menene ɗinsu? Sujjada su su kaɗai. Ina fata an fahimta. Idan suka ɗago daga sujjada, menene kuma?
Sun zame ai gaba ɗaya sun zame sun.
To. Kenan ya zauna. Idan suka ɗago daga sujjada, ina fata an gane, sai liman kaga kowa yayi sujjada, wannan yayi tare da liman, wannan yayi shi kaɗai. Sai liman ya sake ƙira'a, sai ya yi ruku'u, sai ya ruku'u tare da sahun baya wanda da su ne a baya ɗazu, amma yanzu su ne suke bayan shi. Ina fata an fahimci magana. Idan yayi ruku'u tare da su, zai yi ruku'u gaba ɗaya, ya ɗago, ya koma, ya ɗago, sannan sai ya tafi sujjada tare da su na bayansa waɗanda da su ne a bayansa ɗazu. Ina fata an gane. Idan suka gama, sai na bayansa su ma su ƙarasa, suna zaune suna jiran su, sannan sai ya sallama, sai kowa ya sallame. Ina jin haka bayani yake aiko? To liman bismillah.
Liman da mu da ba za mu kamata ku kiyaye wannan.
Eh, ku ne ya kamata mamu. Yawwa. To bismillah liman. Na? Ban ji ba. A'a, babu kira'a, kawai kwatantawa za ka dinga, dai kawai ka dinga jira kowa ya yi nasa. Eh, ka dinga jiran su. Yawwa. To bismillah, kai kabbara.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Eh, kar ka jima tunda kwatantawa ne.
Allahu akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu akbar.
An gaida yan gari.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
An A'a, dakata liman, kar kai kabbara, sai sun gama sujjada su. Yawwa, to sai kai ruku'u.
الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر.
Ka bar shi, mun fi so yayi abin da kansa, ba ma so.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
An gane ko? Yawwa. To yanzu kaga sun yi da kansu, wannan ya nuna an fahimta kenan. Ko? An iya kenan. Ina fata an gane. To haka sallar tsoro take jama'a. Waɗannan nau'ukan guda uku su ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar a aikace kuma yayi tare da sahabbai. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya ƙara mana fahimta, ya ƙara mana ganewa, ya ƙara mana ilimi mai amfani mai kuma albarka. Akwai sauran lokaci mu ɗora? Na? Na ƙarshen ma ya fi sauƙi ko? Ga tana da tsayi amma kuma ta fi sauƙi. Eh, wa alaikum salam. Na'am. To bismillah, a ɗan yi tambayoyi tun da muna da sauran ɗan zare kaɗan haka. To bismillah. Na'am. Eh. Eh.
Shi idan karatu a bayyane ne, yana tsaye da yana karatu ne ko shiru zai?
A yana karatu mana. Eh, zai tsawaita har abin, amma zai iya ma ya gama karatun ya jira sai sun gama sai su same shi, sannan sai ya abin nan. Na'am. Yana kallata ba gaskiya ne. Eh. To ku lura da wani abu, ku lura da wani abu. Tambayarsa tana da muhimmanci. Saboda ai zai iya yi wa kafirai idan suka hango ana sallah a sa wasu su ɗan zagaya su zo muku ta baya. To ya za a yi? To in ba ku manta ba, akwai sigar sallah wanda ba mu kawo ta ba, wanda ita kuma za a yi ta ne da wasu mutane, a yi raka'a ɗaya sai su tashi su cika ta raka'a ɗayansu sai su tafi, sai waɗannan su sallame su fita a sahun gaba ɗaya. Kun manta ne? Sai waɗannan su zo su kuma sai a yi raka'a ɗaya tare da su. Shi annabi ya gama tasa tunda ya yi ɗaya da waɗancan, ya yi ɗaya ma da waɗannan. Waɗancan sun tafi sun je suna kula da inda maƙiya suke, waɗannan kuma sun yi raka'a ɗayansu tare da wane ne? Da annabi, ko mu ce da liman. To idan suka gama sai annabi ya sallame tare da su. Ina fata an gane. To idan irin wannan siga ne, misali ana zargin cewa idan misali an zo ana sallar guri ɗaya yadda sigogin nan suka zo, to ana iya yin sallar da wannan sigar da na ambata. A yi raka'a ɗaya tare da liman. Ku da aka yi raka'a ɗaya da ku, sai ku ƙarasa raka'a ɗaya da kanku, sai ku yi sallama, shi liman ba zai sallame ba. Idan kuka fita sai waɗancan saura su kuma su zo, shi liman dama raka'a ɗaya nawa yayi? Ɗaya, sai ya sake yin ɗaya da ku, shi ya gama tasa. Ko sai kuma ku ƙarasa ɗaya ku sallame, su kuma waɗancan tuni dama sun je suna jiran maƙiya. Ina fata an gane magana. To shine maganin irin wannan. Ya halatta a wannan sigar. Na'am. A'a, ya kamata Malam Adamu ka gane. Eh.
Liman shi baya gane cewa sahun sahun bayansa sun kai ga gaban da ya kamata ya
A'a, jiyarwa ne ai. Wannan ai mun yi ne a rufe. Yauwa, shi liman zai dinga jin kabbarar su da ruku'un su da wane ne, amma tun da kwatantawa muke yi ba mu bayyana abin yadda za a ji furucin na fita ba. Amma ina ganin wala Allah idan muka zo sati mai zuwa, tunda yanzu lokaci ya ƙure, ta iya yiwuwa mu tada liman da mamu da ƙira'a da kabbara da komai ya fita fili kawai. Kamar yadda ɗazihi Alaramma ya so ya yi haka, ni ne na ce masa ya dakata.
Yauwa, ko ƙananan surori sai a karanta, a yi ta full cikakkiya da ruku'u da ƙira'a da sujjada da komai. Yadda zai zama Malam Adam ya fita daga tunanin da yake yi cewa tun da liman bai ganin baya, yaushe ya san waɗannan na bayan sun gama ruku'u da sujjada, sun gama sujjadar su, bari ya sallame. Ina fata an gane. Tun da ai yanzu sahu biyu ne kuma mutum biyu ne, ta iya yiwa lokacin da za a yi mutum 200 ne ko 300 ko 1000. Ina fata an fahimci magana. Sannan ku lura a irin wannan sallar tsoron malamai suka ce ana iya yin sahu huɗu, ana iya yin sahu shida, ana iya yin sahu takwas, ana iya yin sahu 10. Kun sanya abin zai rabu? Yadda abin zai rabu, idan sahu biyu ne, idan liman yayi ruku'u, ina fata an fahimta, ma'ana yayi ruku'u tare da ku, ya dago tare da ku, ba zai tafi sujjada da sahun baya ba, to sahu ɗaya ne za su bihi. Amma idan sahu huɗu ne, idan zai tafi sujjada sahu nawa za su bihi? Biyu, biyu sai su tsaya a baya. In sahu shida ne, in zai tafi sujjada sahu nawa za su bihi? Uku, uku sai su tsaya. Idan uku suka gama, sai uku su yi gaba, uku kuma su yi ina? Su yi baya. Kai, musulunci akwai fareti billahi lillahi. Wallahi tallahi malam. To haka in sahu takwas ne, huɗu su yi sujjada tare da liman, huɗu kuma suna ina? Suna baya. In sun gama su su yi. Haka in sahu 10 ne, haka in sahu 100 ne. Kawai dai buƙatar a raba biyu, waɗannan suna fuskantar makiya, wannan kuma suna tafiya tare da liman. Ina fata an gane magana. To wannan shine. Na'am. Wa alaikum assalam. Eh. Haka. Eh. Haka. A bar wannan kawai mu shiga. Eh. In an samu wasu sun gane yanzu, tun da liman da shi da mamu sun yi muna kallo, ya nuna su kan sun fahimta. Kuma na tabbata in aka tada wasu da yawa ana aka ce su yi, za su iya yi, ko ba haka ba ne? To Malam Usman ya ce ba kowa sai ya fahimta ba, wanda suka fahimta ai musu addu'a, wanda ba su fahimta ba su je su ƙara bina. Eh. Jabir bin Abdullahi. Ibnu Abi Haytham ba? Sahal Ibnu Abi Haytham. Eh. A gane magana? To jama'a an dai fahimta ai ko? Daidai gwargwado. To ina ga za mu dakata a nan insha Allah ta'ala. Sati mai zuwa idan muka zo, tunda Malam Usman ya ce ba a yi skipping wannan, kawai mun zo sati mai zuwa mu shiga Kitabul Janaiz. Domin yanzu mun gama da Kitabul Salati jama'a. Duk mas'alolin sallan nan a cikin kasa 125 ko da shida, da biyar ne yau kan ko? Da shida ko? To mun kammala da su da izinin Allah. Allah ya ba mu iko fahimtar abin da muka ji. So za mu shiga kuma Kitabul Janaiz. Kitabul Janaiz kam wanda ke zuwa ta'alim sai dai a yi mar muraja'a. Amma ai an ji mun sauke Ahkamul Jana'iz kusan a ƙasar kusan 200. Ko? Yawwa, don haka ko ta tafiya muka yi ta yi ba wani abin nan, ba wata damuwa da izinin Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya amfanar da mu da abin da muke karantawa, ya kuma sa sai ya zama sanadiyar tafiyar mu aljanna da ni da ku baki ɗaya. Abu na ƙarshe da zan yi magana jama'a, muna so mu a ƙara sa wa ƙasar nan addu'a dangane da ishu na al'amarin harkar tsaro, musamman tsakani da Allah. Ina ƙara faɗa muku, na san wasun ku za su gane ina nake dosa, wasu kuma dai wahala su gane. Amma wallahi ina so ku san cewa akan harkar tsaro akwai masu ƙoƙari wallahi summa tallahi a ƙasar nan. Kuma waɗannan bayan Allah ba abin da suke buƙata illa addu'ar mu, saboda al'amari ne wanda wasu bara gurbi a cikin harkar ba sa so harkar ta ƙare, saboda akwai abin da ake samu a ciki da kuma more-moro da sauransu. Da haka duk yadda ake bi a ga cewa ana kawo ƙarshen, ana ƙoƙarin kawo ƙarshen abin, wasu ba sa so. Kuma wallahi ku sani, daga cikin hanyar da za a kawo ƙarshen wannan abun shine akwai maganar sulhu tsakani da waɗannan bayan Allah mutanen daji da kuma waɗanda suke jami'an tsaro ko kuma gwamnati. Saboda musulunci dai yana da tsari, yana kuma da yadda zai yaƙi dukkanin maƙiyansa, amma musulunci ya yarda da sulhu. Har ayoyi suka zo akan haka. Wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu, sai ce me? Fa aslihu bainahuma. Sai ce fa in bagat ihdahuma alal ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a Ila amrillahi. Ina fata an gane. Allah ya yadda da ai sulhu tsakanin waɗanda ake rigima da su ko da a musulunci ne. Yasa annabi ya sulhul hudaybiya, ya yi sulhu da waɗanda sulhu ne ma wanda an zalunce shi a sulhun amma ya yarda, sahabbai ransu ya ɓaci amma ya danne su. Saboda haka duk wanda yake cewa kar ai sulhu tsakanin gwamnati ko hukuma da waɗannan mutanen, wallahi tallahi bai san yadda matsalar nan take ba ne. In ka san yadda matsalar take, wallahi tallahi kai da kanka zaka ce ka yadda kana goyon bayan aje ai sulhu da su. Domin ina so ku san cewa a cikin waɗannan mutanen da ake ce musu 'yan ta'adda, akwai waɗanda wallahi tallahi provoking ɗinsu aka yi suka koma wannan halin. Akwai wani yaro da aka ba mu labari, yaro ne ɗan shekara 12 yana ɗauke da AK-47. Tsabar yadda yake jan bindigar har ya sha gidi, a karkace yake tafiya saboda bindigar ta fi ƙarfin shi. Da aka zo ana hira da shi ana tambayarsa kai ya aka yi da waɗannan ƙananan shekaru ka shiga wannan harkar, ya ce ya fita kiwo ne na dabbobin iyayensa, ya je ya dawo da yamma ya zo ya samu da babansa da mamarsa da ƙannansa da yayunsa kusan mutum 15 gaba ɗaya an kashe su. Babu kowa a gidansu, gaba kowa an kashe shi. Kawai sai ya kora sauran shanun ya je ya samu 'yan ta'addar jejin ya ce a sayar da su a saya masa AK-47. Domin zai zauna kuma ya yi kowa nasa ya ƙare. To ina so mu san wannan matsalar, in baka santa ba wallahi karka yadda ka dinga kutsawa cikinta, dole ne ka dinga nazari akan me yake faruwa. Yanzu wannan in kai aka yi wa haka, don Allah idan ka ce za ka ɗau bindiga ka je ramuko, akwai wanda zai hana ka? Ba wanda zai hana ka, domin amma abin da ya kai a ce ka rama. Yanzu irin 'yan sa kai da aka naɗa waɗanda suke kashe mutane babu gaira babu dalili, kuma su ma suke karɓar kuɗi akan wannan abin da suke yi, suna karɓar kuɗi a gurin wanda suke cewa suna zargin cewa 'yan ta'adda ne, wanda labarbaru da maganganu sun fito ƙararra jama'a. So yana da kyau mu dinga gane irin wannan. Akwai mutumin fa da yana wani gari yana harkar kasuwanci, ya yi karatunsa, yana aiki a wata babbar ma'aikata a ƙasar nan. Ina ɗan ɓaɓɓoye wasu abubuwa saboda abubuwa ne na tsaro, bai kamata a bankaɗa komai a san menene ba, amma ni da na san me nake magana, ni na san me nake magana. Duk wanda ya ji bai yadda ba ya ci tsaye ni in kawo dalili. Ina fata an fahimci magana. Wannan bawan Allah yana aiki a babbar ma'aikata. Wata rana da yamma suna waya da baban shi, babansa tsoho ne ɗan shekara 80. Suna cikin waya sai baban ya ce, wane ya haƙuri, ga 'yan sa kai sun zo cikin gidanmu. Sai ce, a'a baba, me ya kawo 'yan sa kai kuma cikin gidanmu? Sai ce, aka yi haƙuri dai, bari mu yi magana da su. Sai ce, a ba ni ne magana da su. Wallahi kawai sai aka miƙa musu waya. Da aka miƙa musu waya suka yi magana da shi. Ya ce me yake faruwa? Suka ce a'a karka damu, za mu tafi da su ne, za mu je akwai 'yan tambayoyi da za a yi musu, ana gamawa za a dawo da su. Tsakanin wa'ajiye wayar da bugomar waya cewa duk an kashe su mutanen gidan bai wuce awa ɗaya ba. Gaba ɗayansu an kashe su, kuma 'yan sa kai suka yi wannan. Yanzu idan 'yan ta'addan jeji suna kashe mutane suna zalunci misali, su waɗannan yanzu alheri suke yi? Kuma daga ƙarshe bincike ya nuna wannan dattijan ɗan shekara 80 da matarsa da ƙannan wannan mutumin da aka yi marwaya da wasu daga cikin baffanunsa da aka kashe kusan mutum 5, ya tabbata an bincika ba su da wani laifi wanda aka kashe su a kansa. Kawai zargi ne cewa ana zargin kaza, kafin tunda su 'yan sa nan da kuke gani mafi yawancin su fa jahilai ne, ba wai ilimi suke da shi na harkar bincike da sanin harkar tsaro da waye ba, kamar yadda 'yan sanda ko sojoji ko waye suke da shi. Ina fata an gane. Su ma wasu su daga cikin musu matsafa ne, domin muna da labarin wanda suke kashe mutane su yanki wani ɓangare na jikinsu su ci. Ku tafi yankin Zamfara da Katsina ku je ku sha labari. So wannan bawan Allah hankalinsa ya tashi, ya baro inda yake aiki, ya taho har garinsu, ya zo yana bincike.
Abinda ake ce masa, wallahi tallahi yayi sa'a da ya zama baya garin aka zo aka kama iyayensa. Da yana garin aka kama su, shi ma da kashe shi za a yi. Kuma yaje yana tattaunawa da wanda misali yake da shugabanci a harkar wannan matsala ta me ta sa kai. Abin da yake faɗa masa shine akwai ma wasu mutum huɗu da muke so sai mun kashe su, in ba ka so haka ta faru sai ka kawo mana kuɗi adadin naira miliyan kaza. Ya faɗi wasu adadin miliyoyi wanda ba zan faɗa ba. Yanzu da Allah wannan gyara suke yi? Me bambancin waɗanda suke kama mutane su higa jeji suna karɓar kuɗi da su? Ba bambanci. Yasa gwamnan jihar Kaduna, Allah ya saka mishi da alkhairi, da ya binciki matsalar ƴan sa nan ya ga barna suke ƙara haifarwa ba gyara ba, sai ya fito ya announce cewa ya soke su gabaki ɗaya, saboda ba gyara suke yi ba. So akwai buƙatar ka san me ke faruwa akan wannan matsalar. Kuma wallahi bari in faɗa muku, yanzu wannan matsalar an samu hanya da ake sulhuntawa da waɗannan bayin Allah, suna ajiye makamansu suna sakin mutane. Wallahi a kwanakin nan sun sako mutane sun fi mutum 150, kuma wallahi ba ta hanyar bindiga ba. Dialogue kawai, a yi magana da su su yi magana, suka sako su mutum 150. Kaga ya nuna inda a ce masu da'awa da waɗanda suke mutanen kirki daga cikin bayin Allah za su higa wannan al'amarin da zuciya ɗaya da nufin kawo gyara, wallahi al'amura da yawa za su saito a ƙasar nan, musamman na harkar tsaro. Yanzu ka je hanyar Birnin Gwari, idan ka da Allah wa ya san hanyar Birnin Gwari a nan cikin mu? Don Allah, ka san hanyar? Ka san da bala'i da take fuskanta? Wallahi summa tallahi hanyar Birnin Gwari kaf ina ga a arewacin Najeriya babu hanyar da take da bala'i da masifa irinta. Amma yanzu ta hanyar tattaunawa, ta hanyar jan hankali, ta hanyar nasiha da wa'azi, yanzu sun bar hanyar, ana bi ana abun nan kasu har da daddare ana yin tafiya yanzu a hanyar Birnin Gwari. An buɗe kasuwar ma. Wanda tito da ya ga damin rake jama'a, damin rake fashewa ya da kuka, ya ce rabansa da ya ga rake kamar haka shekara 6, saboda komai ya tsaya a yankin gaba ɗaya, komai ya tsaya, ba kasuwa, ba noma, ba komai. Su in sun fito jami'an tsaro su far musu, su ma idan sun ga jama'ar gari su far musu, su farwa jami'an tsaro. Haka fa ake ta yi, ana samun result. Kuma idan ka lura harkar kama mutane yayi karanci yanzu a ƙasar nan. Jama'a, ko kun san ta ina aka samu wannan abun yake sassauci? Mutane da yawa ba su sani ba. To maganar kar ai sulhu da su, wallahi ka ajiye wannan tunanin in da kana da shi, saboda in dai musulunci zai yadda ya sulhunta da kafirai, to ban ga dalilin da zai sa a ce ba za a sulhunta da waɗanda suna ikirarin su ma musulmai ne ba. Ina fata kuna fahimtar magana. Kawai wasu provoking ɗinsu aka yi, wasu kuma wani hali suka shiga, wasu kuma sun samu tsinci kansu ne a cikin abun da dai shauransu, wasu jahilci. So dole ne kuma a musulunci idan mutum yana cikin matsala irin wannan, addu'a ake masa Allah ya dawo da shi kan hanya, ya fito da shi, ba wai ƙara tsine masa albarka a ƙara danna hijeji ake yi ba. Domin idan ka sake danna hijeji, fitina da bala'i zai ƙara zama wa jama'a. So muna addu'a duk waɗanda suke ba da gudunmawa wajen a samu wannan maslahar, Ubangiji ya ƙara musu basira da hazaƙa. Allah ya ƙara musu taimako akan wannan. Ubangiji maɗaukakin sarki ya agaza musu. Wa ala ra'asihim Allah ya saka Malam Musa Yusuf Asadus Sunna. Ni dai na faɗa kuma ina ƙara faɗa, wallahi tallahi ban ga wani malami a arewacin Najeriya da ya shiga cikin wannan rugunsumin wanda yake da hatsari, wallahi hatsarin ya wuce duk yanda kake tsammani. Amma wannan bawan Allah yake ƙoƙari da ilimin da Allah ya bashi da matsayi da damar da Allah ya bashi, ake yayyafawa wannan matsalar ruwa irin Malam Musa Yusuf Asadus Sunna ba, alaihi rahmatullahi almutatabi'a fi dunya wal akhirah. Allah ya masa rahama duniya da lahira. Muna masa addu'a Allah ya saka masa da wannan yunkuri da yake yi. Amma ina so mu sa wannan abun a addu'a, domin wallahi bari ku ji.
Duk lokacin da ka zo kana kawo gyara a cikin al'umma, to akwai wasu matsiyata waɗanda ba sa so wannan gyaran ya yiwu. Za ka samu suna nan suna ta ƙoƙarin kai kana ginawa, su kuma suna rusawa. Yasa mawaƙi yake cewa mata yablugul bunyanu yawman tamamahu idza kunta tabnihi wa ghayruka yahdum. Yaushe gini zai zo ƙarshe tsakani da Allah idan kai kana ginawa, wani na bayanka kuma yana rusa block ɗin da kake ginawa? Da Allah, yaushe zaka gama? Babu ranar gamawa. Saboda haka muna masa addu'a da wanda suke taimakawa cikin wannan gwamnati da sauransu, Allah ya saka kowa da alheri wajen kawo ƙarshen wannan matsala ta tsaro. Ku duba ku ga wani irin abin da zai baka mamaki. Yanzu don Allah bari muku tambaya tsakaninku da Allah. Yanzu da matsalar tsaro da ake ta kashe bayan Allah, da matsalar da ta shafi wannan tax reform ɗin nan da ake magana, don Allah wacce ta fi muni a Najeriya? Don Allah, ta kashe mutane ta fi muni. Amma ku duba yadda wasu malamai suka yi ta akan matsalar mai tax report, suke ta magana akan ta, bai kamata ba, bai kamata ba, amma sun ja baki sun yi shiru akan matsalar tsaro da take faruwa a ƙasar nan. Suna ta jijiyar wuya akan matsalar tax reform, amma sun gagara su fito su yi jijiyar wuya akan matsalar tsaro. Allah kawo mana sauƙi ga baki ɗaya, ya yaye mana waɗannan matsaloli, ya kawo mana ƙarshen su. Za mu dakata a nan. Abin da muka faɗa daidai, da ni da ku Allah ya tara mu a cikin ladan. Wanda muka yi tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi, Allah ya yafe mana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil.